Na'am, mai gidana na kaina.
Beto.
Na'am.
Yau ne ranar da za a bambance tsakanin ɗana da wadda ba ɗana ba a cikin gidan nan. Ita ce rana ta ƙarshe. Saboda haka in akwai wata addu'a da za ku yi 'ya'yanku, ku yi masu. Gwaran. Da kenan. Na ce in akwai wata addu'a da za ku yi 'ya'yanku, ku yi masu. Domin ba za ta kasance a ce yadda nake a ce cikin gidan nan kasa wane bambance waye ɗana da wadda ba ɗana ba. Kai, ko wuce mu tafi. Daji.
Allah ya kiyaye.
A ko baki ce ba. Allah zai dawo da mu. Sai na dawo.
Allah ya tsare mana kai.
Kuma abin da ke so da ku. A kada ku mance kamar yadda na gaya muku. Idan fa akwai wata addu'a da za ku yi musu, ku yi musu. Wanda za ki fara kuka ta fara kuka. Saboda ƴaƴayen nan dole ne yau na riga na ƙudur aniyar sai na san waye ɗana cikinsu da wanda ba ɗana ba. Kada ku wani raba ɗaya biyu.
Allah ya sauke ku lafiya.
Na gode nawa. Ba ki ce komai ba. Ko ba ki faɗa ba ki kiyaye.
Allah ya tsare mana Ka dawo.
Sai mun dawo.
Yau za a tantance ɗan da aka zo da cikinsa da kuma ɗan da aka samu cikinsa a cikin gidan nan.
Allah ya shige mana gaba.
Abba. Abbas. Kamar yadda na faɗa muku, yau rana ce wanda zan fidda ɗa, wanda shi ne ɗa na jini na, wanda tabbatar cewa ni na haife shi, ba shege ba ne wanda aka kawo shi. Kamar yadda kurman ruwa ke cin masanci, haka hannu mai zarci ke kashe ɗan dambe, haka ni ma yau nake son dawa ta fitar min da ɗan gado da wanda ba ɗan gado ba. Ta fitar min da ɗan halak ba ɗan har har ba. A fitar min ɗan sunna ba ɗan sunsune sunsune ba. Saboda haka yau ɗinnan za ku yi a gabana in tabbatar wane ne ɗana cikin ku, kuma duk wanda aka yi shi a nan wajen Abba ko kuma Abbas, duk wanda aka yi shi a nan wajen nan zan bar shi. Dole riƙe ɗan ɗana, ɗan sunna. Daji ta nuna mun wane ne ɗana, ta nuna mun wane haifa, ta nuna mun cewa wane ne jini na, ta nuna mun cewa wane ne igaji wannan wuri, wata na wannan aikin daji, kamar yadda na gada a hannun mahaifi. Yau ina son wanda ɗana fitacce cikakke shi ma ya. Dawa ta nuna min kai ba ɗana bane. Sai da angulu su nuna ka. Da uwarka ta bi shawara ta. Da tun daga gidana ka shiga an huta. Amma nan ma mu je Abba.
Samari? Yaya? Wai kai me sunanka ne?
Sunana Abbas.
Da kyau, Abashi. To, Abashi, wai za ka iya tuna garin ku, mutanen wannan gari ne?
Ban san garin mu ba.
Ba za ka iya tuna sunan garin ba? Za ka iya tuna sunan wani daga cikin ƙannanka ko yayyanka ko dai wani cikin 'yan uwanka? Allah kai ne Allah. Sannu Abashi. Kar ka damu. Ya ka tashi muje. Yawwa. Abashi?
An baba.
To ka san ita dabba ta daji yadda take. Ba ko da wanda lokaci ba ne mutum ke samun dabba kwance cikin duhuwa. Kuma ma idan an samu dabba kwance cikin, ai akwai dabbar da ba ta da bisa. Harbi da kibiya ba zai mata ba. Wannan sai dai ka aika sanda, ka aika mata sanda ko kuma ka tura mata durwa. Kana ji? Haɗa ta da kai. Akwai dabbar da tana da ɗan busa ta tasa kamar daga barewa haka abin da ya gaba. Kana ji? To su ba wani abu yake masa ba shine wannan kakan. Kaganta. Kana ji? Wannan ita ake kira kwari da gafakan nan kibiya. Kana ji? Da ake harbawa. Idan ka ja na farko dai za ka fara ɗame ita wannan, kaga yadda ake janta. In ka riƙe ta haka tsakiya, kana gani a tsakiya, riƙe mu yi ta mu je tare. Ka riƙe haka, yi haka da hannunka, yi haka da ɗayan, yi haka da hannunka haka. To kama wannan zaren, ka kama, ka riƙe, ja mu gani, ja, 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 ja. Na ji ba sai makyarkyata yake yi. To wurin gari kana ji? To sai ka riƙe, kaga kibiyar. Kaga wannan yanka da kake gani? Ka gan shi? Ya baka da baki. Kaga wannan yanka da kake gani? To shi za ka sa a nan tsakankanin wannan zare. Kana gani?
Wannan kuma da kake ji da gani ɗan ƙalleman nan, wannan kan to dafi garas, kana ji? Saboda haka ba kar ka sake wani abu ma kai ko da nan gurin kar ka bari ya gare kai soke ka, kana ji? Yau wannan kallemi da kake ji da gani shine idan har ya shiga jikin dabba, to ba a isa a zaro ta haka cire ba, sai an buɗe ta, an fasa naman sannan a ciro ta. To idan ka sa nan haka, to sai ka sa hannunka, shi sa ka na ci ka buɗe hannu, ka gane? Sai ka sa nan, ka gane haka, ka gani hannunka nan gurin kai ka kama haka, sai ka ja, ka ɗame, ka riƙe nan gurin haka, sai ka ja, ka ja, ka ja, ka ja haka, sai kai sai tsinin nan kibiyar shi za ka kalla. To sai ka bi dabbar da shi, idan ka ja ka taɓe sai ka saki, haka za ka bi ta.
Allah mai iko. Uwan sake-sake. Shugaban 'yan tunani. To yanzu kuma me ake wa tunanin kuma?
Zaman takaici wanda ba zai kare ba sai ran da Allah ya karɓi raina.
Da wa kike takaicin zaman? Ni ko kuwa?
Wanda ya ɗauki ɗansa na cikin sai ya hallakar, da shi nake zaman takaici.
Kaico da mazama da maciya amana. Maciya amanan mazajensu. Da ina da shaida a shari'ance, da zan jefe ki sakamakon abin da kika yi mani.
To ai kai mantawa kai. Laifi uku ne a kanka. Na farko, ka halatta auren da bai halatta ba. Shine auren mai juna biyu da kai. Aka zo aka haife maka kuma ka yadda ɗanka. Na biyu, da kanka ka salwantar da ɗanka na sunna. Domin bai mutu ba, yana nan a raye. Ba na shakku akan haka. Na uku, gaza yin adalci ga matar da aurenta ya inganta da wadda bai inganta ba.
Wayo feta. Wayo.
Ka daina dariya. Kuka kake yi, don wata rana za ka yi babban nadama.
Ka dawo in ga irin abin da zaka kamo.
Na gode, baba. Kuma in Allah yadda zan baka mamaki da muka fita tare.
To a bashi aka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar yadda na gaya maka, wannan ita ce rana ta ƙarshe da za mu fita farauta tare da kai. To gashi mun fito daga gida tare, amma a nan za mu rabu. Kowa daga ni har kai mu nausa cikin dajin mu ga abin da Allah zai ba mu. Ko ka samu wani abu ko baka kamo komai ba, mu haɗu da kai a nan da yamma. Ga abin da ka samu, ni ma ka ga abin da na samu.
Shikenan baba. In Allah yadda zan iya tun bakin ƙoƙarina kuma zan baka mamaki. Za ka ga abin da zan kawo.
To da kyau. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Tabbas tunanina da abin da zuciyana ke gaya ma yana kyauta zaton kai ɗan wajen yar uwata ce da ta ɓata tun bata kai shekara 7.
Gumba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Wayannan su ne yara huɗu da Allah ya mallaka musu a rayuwa na duniya. Ina so za ka shiga mun da su cikin wani ɗaki ɗaya bayan ɗaya. Wanda Allah ya zamanto rayuwa mai amfani a gare mu. Wanda kuma ya mutu, dama rayuwar shi ba ta da wani amfani a gare mu.
Amma da sannu da yardan Allah gaskiya za ta bayyana.
Wannan mutumin da ka gani da shi, shi ne ya ɗauke ni ya kai ni gidansu bayan wayannan mutanen sun tare ka.
Allah sarki, Allah ya saka masa. Ni kuma kin ga a halin da ake ciki yanzu na zama ɗan sarki ta wannan nahiya ta mu gabaki ɗaya.
Dama mutumin da bai gaji sarauta ba yana zama ɗan sarki ne? Dan dai kawai wani dalili ya haɗa ka zama da su?
Har da alamun ma zan iya zama sarkin wannan nahiya a halin da ake ciki yanzu.
Dama kai jinin sarauta ne ko kuma ce ɗan sarki ne kai?
Ko ɗaya ko alama, dan ban gaji wata sarauta ba in ban da sarautar dawa.
Bahijja, ya kamata ki hanzarta. Kin san in muka daɗe Hajiya za ta iya faɗa.
Yi haƙuri, yanzu nan zan zo mu tafi. Ya ƙaunar da ke tsakanina da kai?
Tana nan, sai abin da ya ƙaru. Bakin ce min ke yar gidan Alhaji Isa mai gwada ba ne?
Haka na ce, kuma duk wanda ka tambaye shi zai nuna maka gidan a wannan anguwa.
Ni ma na san gidan. Kuma ki saurare ni, in kin koma gida yanzu ki samu Hajiya ki ce mata ɗan sarki wanda zai zama sarki gaba yana son ki kuma zai aure ki.
Insha Allah wannan shine sako na farko da zan fara isarwa a gare ta.
Na gode, ki hanzari ki tafi gida kada ta yi miki faɗa kamar yadda ya faɗa.
Allah, ina ƙara jaddada imani na da girman sunanka na Al'azimu Alhakimu wahdahu la sharika da ka tsara rayuwa na haka. Hikimanka da ikonka da ganin damanka ka bayyana min ‘yar uwana tare da ɗanta a lokacin da nake da buƙatan taimako. Allah, Allah, na gode maka. Yau shekara tun tana ‘yar shekara 7, Allah ka ɗauke ta daga gare mu kuma ka dawo mana da ita a lokacin da muke buƙatan taimako. Baitu.
Allah ya taimake ka.
Zan yi murabus domin yau shekara na 32 akan kujeran wannan sarauta, kuma ni ne sarki na 32 a wannan masarauta. Godiyan da zan yi ma Allah, ba zan ƙara kowata ɗaya ba, zan sauka in naɗa ɗana a bashe ya zama sarkin wannan ƙasa tamu. Allah shi mashi albarka.
Allah ya taimake ka. Mutumin da bai cika cikakken mutum ba shine zai mulki jama'a.
Ban gane ba, kaman yaya?
A'a, ina nufin bai yi aure ba.
Ya sarkinmu na gobe, maganar da mahaifiyanka ta faɗa gaskiya ne. Dukkan mutum baya kammaluwa ya zama cikakken mutum har sai ya yi iyali. Don haka ba laifi ba ne idan ka ga yadda kake so a wannan ƙasa namu, a ko duk inda ka je ka kawo ta mu aura maka, don ka sani gobe kai ne sarki.
Na gode mai martaba. Allah ya saka da alkhairi da wannan nauyi da ka ɗora mu. Kuma Allah ya taya ni riko. Maganan mata kuma ranka ya daɗe, akwai yarinyar da nake so wanda kwanakin baya ta ɓace, ban san inda take ba. Amma yanzu Allah ya haɗa ni da ita, ya bayyana min ita har na san gidansu, kuma akwai maganan aure a tsakanina da ita. Duk lokacin da ka shirya ka bani izini zan iya kai ka gidan iyayenta.
A bashi kada ka manta, jama'a za ka jagoranta, sarki za ka zama. To akwai buƙatar duk matan da za ka aura mu san nasabanta, dangantakanta, asalinta, ƙimata da addininta.
Domin jama'an da zaka shugabanta da kai za su yi koyi. Kaga akwai buƙatan ka san irin gidan da irin matan da ya kamata ka auro don ai koyi da iyalinka.
Ba kuma mai martaba, insha Allah za ka sani.
Allah shi albarka. Ku ci kayan marmari.
Haba, kin saka ni a gaba kina ta kuka. Kuma ban ga abin kuka ba a wannan al'amari. Abin da kawai muke so mu san ina iyayenki suke. Idan kuma sun mutu, sai mu nemi danginki.
Sunan ƙauyen mu Bara. Mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. Tun muna tare. Sunanta Laure. Sunan mahaifina Malam Mani. Amma shi sanda muka rabu yana raye. Sai dai yanzu ban san ko a wani irin hali yake ciki ba. Ko yana raye, ko Allah ya ɗauki ransa, duk ban sani ba.
Idan Allah ya kai mu gobe, za mu yi sammako zuwa garin Barada, insha Allah.
Eh. To wai ni gaji har a nuna masa sarauta. Eh? In tsince ta ta girma, in rene ta, in aure ta, sannan ni ana ga wannan dan suna sarakuna. Eh? Za su nuna mun su jefar da ita in suna son ta, me yasa ba za su riƙe ta ba? Su jefar da ita, na tsince ta, na rene ta, yariyar ta girma na aure ta. Sai za su nuna mun asali? Yanzu shi zan nake so in je in nuna maku asali na nima. Kun ga daga nan ba wanda sai ga muku wata magana.
Ni wallahi ka dame ni da surutu, wallahi na gaji da surutu. Ni dan Allah mutum.
Gaji?
Ita ce, sai me?
Ashe dama za mu haɗu, Gaje?
Gashi kuwa mun haɗu.
To Gaje, ina amanar da ke tsakaninmu?
Gashi nan.
Shi ne wannan?
Ban fahimci gashi nan ba.
Ai wannan dama baban shi kenan.
Da malam ya gaya maka gaskiya ne, amma da ka tashi sai ka kashe naka ka bar wanda ba naka ba.
Yanzu ga duk tsawon da muke tsakaninmu da ke.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me kake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.